Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron, barkanmu da sake kasancewa a wannan gidan na Habib 24 TV, wanda ni dan uwanku Habib Abdallah ni nake gabatar da shirye-shirye a gidan nan kamar kullum. Ma yau insha Allah na ƙara dawowa domin ci gaba da shirye-shiryen mu na English Learning in Hausa Language, wato koyar da Turanci cikin harshen Hausa, bisa ga wasu dalilai da wasu masu bibiyan mu a tashar mu suke bin mu, wanda dama mun daɗe muna yi, amma sai dai irin wancan lokacin ba irin na yanzu bane ba. Wancan lokacin muna amfani da platform domin yin amfani da voice, sai mu dinga rubuta mu. To yanzu shine muke visual view, ma'ana gani na ido. To insha Allah zan yi amfani da wannan dama in gode wa dukkan masu bibiyan mu a cikin tashar tamu, daga masu turo text, saƙonni, WhatsApp, menene, mun gode sosai. Sannan muna ƙara sanarwa cewa duk da mai buƙatar ya ƙulla wata alaƙa da mu, ƙofa a buɗe take. A lambar wayar mu nan zai iya tuntuɓar mu ta WhatsApp da ko kira. Thank you. Har yanzu muna cikin darasin nan wanda na two letters word, wato a yaren Turanci dole in za ka magana sai ka san ina ka dosa, ma'ana in rubutu za ka yi sai ka san akan me za ka yi rubutu, haka ma in magana za ka yi akan me za ka yi. Sannan kuma a yaren Turanci dole sai ka san kalmomi, kamar yadda mun yi alphabet mun wuce, mun wuce wasu consonant da vowel sound. Insha Allah yanzu muna kan ya za a yi ka haɗa kalmomi guda biyu kai magana da su. Kalmomi guda biyun nan suna da yawa misali, shi dai za mu ɗauki wani misalin kaɗan daga ciki sai mu yi muku bayani ta yanda kuma da kanku za ku je ku nutsu ku ci gaba da bawa kanku assignment har ku gane yanda Turanci yare ne mai sauƙi, sai dai yana buƙatan nutsuwa a gare ku. In kuka nutsu, insha Allahu za ku fuskance shi. Za mu tafi kan misalinmu na farko, kamar yadda muka ce two letters word, wato kalmomi guda biyu, ma'ana letters guda biyu. Wannan shine kamar letters. To aka ce two letters word, haɗa kalmomi guda biyu. Ya ake haɗa kalmomi guda biyu? Kalmomi guda biyu dole ba za su yi ba sai ka haɗa baƙi da wasali. Dole ne sai ka haɗa, ba za ka haɗa baƙi da baƙi ba su baka ma'ana, ba zai yiwu ba, sai ka haɗa baƙi da wasali. Misali kamar a nan a ce eat, kun ga wannan ai wasali ne, wannan baƙi ne, eat. If, wannan wasali ne, wannan baƙi ne. I N, in, wannan baƙi ne, wannan wasali ne, wannan is, haka ma. To kowanne eat, it, if, in, is. To waɗannan abubuwan da kuka gani su ne two letters word ɗin. Abinda muka ce za mu yi bayani akai two letters word su ne in, it, if, in, is. Another example, A and T is two letters word. A and N, an, is two letters word. A and M, am, is two letters word. A and S, two letters word. As. On, O N, is two letters word. O X, ox, is two letters word. Off, O F, is two letters word. O and R. In kuka lura, wannan vowel ne, wannan consonant ne, wannan wasali ne, wannan baƙi ne, wannan wasali ne, wannan baƙi ne, wannan wasali ne. To haka abin yake ta tafiya. Haka misalan za mu zo kan we, me, see, and many many example. Low, L O, wannan baƙi ne, wannan wasali ne. In za ku lura za ku ga wani canji a nan. Nan wasali ne ya fara zuwa, O, on, on. Nan kuma baƙi ne ya fara zuwa, low. Kun gani? To no, nan ma kun ga baƙi ne ya fara zuwa kafin wasali, saɓanin nan. Go, so, S O, he, H E, he wato shi, me, M E, two letters word. We, it is two letters word. W E, we, mu kenan. Be, zama kenan. Buy and buy that we me we made me say we go with off, us. It's a very simple and clear. Yanzu dai da fatan kun fuskanci ya ake haɗa two letters word ko kuma me ake nufi ma da two letters word ɗin kanshi in English language. Kamar yadda nan gaba ɗaya su ne baƙaƙen ma na A A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Wannan su ne da harufan baƙi. And secondly, we have them in a small letters word, wato ƙananan baƙi. Me yasa aka bambanta su a nan? Nan aka rubuta su da manyan baƙi, nan aka rubuta su kuma da ƙananan baƙi. So the thing you want to understand is babu inda ba za ka yi amfani da, misali kamar a subheading ɗin nan na title ɗin nan, dole a nan two letters word da muka zo mu yi amfani, nan za mu yi amfani da babban baƙi saboda a farkon rubutu ya zo. Abin da zai biyo baya, in dai ba irin haka ba ne ba, to da ƙaramin baƙi za ka yi. Za mu zo kan misalin wannan. Haka zalika shi ma nan akwai yanda za ka yi amfani da shi wajen yin amfani da ƙaramin baƙi. Misali kamar sunanka, idan aka ce ka rubuta sunanka, da farko ai ba za ka yi amfani da ƙaramin baƙi ba, dole da capital letter za ka yi, babban baƙi. To daga baya kuma sai ka amfani da small letter. Shi yasa za ku ga an bambance muku, nan an rubuta da small letter, nan an rubuta da capital letter. And another example three, in this cycle you see something like this. Za ka ga wani abu kamar haka: it, if, in, is, at, an, am, s, on, ox, off, o, low, no, go, so, he, me, we, be, my, by, of, us, do, to, and ask. There is something like this. To daga in kuka lura kuma a box ɗin nan za ku ga rubutu kamar haka: the, this, and, has, for, yes. Waɗannan abubuwan ba za su taɓa rubutuwa ba in ba tare da ka haɗa waɗannan ba. A cikin waɗannan baƙaƙen a nan aka ɗauko aka rubuta waɗannan abubuwan. That's a very simple. Sannan kuma su ma waɗannan abubuwan akwai inda za ka yi amfani da su wajen ba da ma'ana wacce za a fahimce ta. It's a very simple and clear. How do you get your point where you going? Aka ce kamar misali na gaba, for the example of two letters word, in ka haɗa su za su baka ma'ana ko kuma ba za su baka. Bari mu gani a misalinmu da za mu je. For example, he is up, yana sama. He is up, yana sama. Ya ba da ma'ana ai. Ta yiwu wani ne wanda ake ta buƙata a gida, ana ta neman shi, aka ce he's up, yana sama. Nan nawa ne? Two letters word ne. Two letters word, two letters word. He is up, yana sama. Maybe kan bene ne ko kuma kan bishiya ne, ana dai neman shi ne. I go up, na tafi sama. Saman bene ne, kan bishiya ne, ha, nobody know, ba wanda ya sani. Misali na biyu, am I to go up? Ni zan tafi sama? Ni zan tafi sama? Am I to go up? Ni ne zan tafi sama? I am, ni ne. Ni ne. Number three, is he to go up? Shi ne zai je sama? Ta yiwu kamar yadda muka faɗa muku saman bene ne daga ƙasa, shi ne up, irin wannan up ɗin, ko kuma kan bishiya ne zai hau, climbing the tree, shi ne is he to go up, zai je sama. He is, shi ɗin dai, shi ɗin dai. Kaga we making using with this two letters word. Is he to go up? Is he to go up? Yeah. Pick this one. Is he to go up? Is he up? Yana sama? Yana sama? Is he up?
Yana sama. He is up. Yana sama. Two letters word, it make good sentence. Is he up? Yana sama. He is up. Yana sama. Say the last example is we go up. Za mu je sama. Go up. Mu tafi sama. Up we go. Sama za mu tafi. Up we go. Sama za mu tafi. To this is simple example about two letters word in English. We have three letters, we have four letters, we have five letters, and day by day, gradually, insha Allah, za mu zo muku da irin misalan nan. Sannan wannan misalin na two letters word bai ƙare ba, za mu ƙara zuwa muku a nan lecture ta gaba. It's very simple. Ku dai ku ci gaba da jiran mu. Sannan ku yi mana subscribing tashar mu, ku ci gaba da kasancewa da mu. Ko da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryen mu kamar yadda kuke ƙara jinjina mana. Mun gode sosai. Kamar yadda muka sanar da ku, muna da aji na musamman. Duk inda mai buƙatar zai iya yi mana magana ta privately ko kuma comment section ko kuma ga lambar WhatsApp ɗin. Muna godiya sosai da yadda kuke bibiyan mu a gidan.